Cewa aqsama bi quwwati qalbi habibi, Allah ya rantsi da ƙarfin zuciyar masoyinsa Annabi Muhammad. Haisu hamalal khidaba, ta inda ya ɗauki zancen Allah, wal mushahada, da mushahada. Dukkan annabawa, ko da Annabi Musa da ya so ya ga Allah bai faru? Rabbi arini anzur ilayka, ya ce lan tarani walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani wa lamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Haske ne na Ubangiji an kankani ya bayyana ma Annabi Musa alaihi salam, ya so bai dutse nan da ke, amma Annabi Muhammad ba ma kazabal fu'adu ma ra'a abadu ma ruhu wal mushahada lam yu'sir zalika, wancanan ka bai tasiri ba a cikin duk ulumi saboda ɗaukakan halinsa. Wakila an ce ɗin nan ma'anansa ismun lil Qur'an, suna ne na Qur'ani. Wakila an ce huwa ismun lillah, suna ne na Allah ta'ala. Wakila an ce a ma'anan qaf jabalun, wani dutse ne muhidin bil ardi, wanda ya kewaye duniya gaba ɗaya. Wakila an ce gairu haza, fahimtar malamai dai daban-daban, ba wannan ba. Ja'far ibn Muhammad ya faɗa a cikin tafsirin wan najmi idza hawa, mene ma'ana najmu din? Najmu dai a zahiri tauraro ne. Cewa annajmu a nan annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadun. Wa qala, ya ce annajmu a nan qalbu Muhammadin, zuciyan annabi Muhammad. Hawa da ya ce idza hawa in sharaha, ya buɗe min al'alwani daga hasake hasake hasken da Allah ya tura shi. Wa qala, ya ce in ada an gairi Allah, ya yanku gabarin wani Allah, bai ji ba ya tare da kowa sai Allah. Ibn Aza ya faɗa fi kauli ya cikin faɗin Allah ta'ala wal fajri wa layalin ashar. Allah ya rantse da alfijiri da dare guda 10. An ce alfajir wa nan huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la'anna minhu, daga annabi ne tabajjara al-iman, imani ya babbuka. Wannan kenan, an gama babi na huɗu, za a taba na biyar kaɗan. Albabul khamisu fi kasamihi ta'ala jadduhu lahu bi tahqiqi makanihi innahu qala jalla ismuhu. Rantsuwan Allah subhanahu wata'ala din tabbatar da matsayin annabi a wajensa. Allah ya ce wa duha wal layli idza saja. Allah ya rantse da lokacin walha, ya rantse da duhu dare in yayi duhu. A sura ukhtuliba, an saba a cikin sababin saukan hadil ayati, domin duk ayoyin da aka kawo annabi akwai sababin nuzul. Ba a kawo annabi aya haka sai wani sababi ya faru. To me sababin saukan wannan? Wakila an ce kana tarakan nabi sallallahu alaihi wasallama ya man layli bi udhrin nazara bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun yana qiyamul layl, sai ya tashi da daddare ya yi raka'o'i 10 masu tsawo. To sai ya bar qiyamul layl saboda wani hanzari da ya sauka da shi. Fatakallamat imra'atun, wata mata ta yi magana, an ce ita ce Ummu Jamil bintu Harbi, yar uwan Abu Sufyan, matan Abu Lahab. Domin yana qiyamul layl da daddare kowa na jin sa, sai aka ji kwana biyu bai yi ba. Wannan matan tana magana bi zalika bi kalami. Wakila an ce a'a, bal takallama bihil mushrikuna, mushrikai ne suka yi magana da annabi inda fataratil wahayi, yayin da aka samu wani lokaci wahayi ya yanke. Fa nazalat suratu, sai sura ta sauka. Qala al-faqih al-qali, malami alqali ya faɗa wa faqa wallahu ta'ala talammanat hadhihi suratu, wannan sura ta kunsa min karamatin lahi ta'ala, girmamawan Allah ta'ala lahu gare shi, wata nuyihi, da ɗaukaka darajarsa da shi, wata azimihi, da girmama annabi iya wuce su ta daujoyi. A wannan akwai fuskoki guda shida. Al'awwal, na farko, alkasamu lahu, rantsuwa gare shi, amma akhbarahu bi, abin da ya bashi labari na halin, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa bil wal layli idza saja. Ai Allah yana nufin wa rabbid duha.
Ya rantse da ubangijin hantsi. Wa hadha, wannan, min azami darajatil mabah.